Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ikon Allah, Falmata, a baya mun tsaya ne a inda ikon Allah, Falmata, ki ga wani haɗin Allah, wallahi sun dace da Aman. Za a iya kiran su da ma'auratan shekara, kuma zai mori mace, ga ta ɗanya ga ƙuruciya. Kai Yabi, har yanzu kina nan da halinki, in ji wata a gurin. Sai murmushi mamin shi take dokawa. Shegen ina ka samo ɗanya haka Jacob, gaskiya mutumin nan ka kawo wuta, in ji Ahmad. Mai Nasara ne a gefensu bai ɗago ba balle ya san da wa suke. Ahmad kenan. Da ƙyar Allah ya sake haɗa mu da ita sati 2 da suka wuce sun zo gidanmu, ni kuma na je. A nan na tsinci dami a kala, kuma na san zan dirzi amarci, dan I cannot wait. Na soma ji wai bata gama secondary ba. Su bani ita za ta gama a hannuna, kai idan ta ji kayan aiki tuni za ta mance. Ɗago kanshi ya cike da mamaki, ya san Aman bai da irin wannan surutun. Da fatan ba under 18 ba ce don na ji yadda kake bayanin nan. 17 ne, akwai matsala da haka ne? Ya jefa wa Mai Nasara tambaya. Haba da matsala mana, ka je ka nemi 21 plus zai fi maka. Ina za ka kai kayan reno, kuma wallahi lalata mata ƙuruciya za ka yi. Dan na lura babu so sha'awa ce ke damunka. Dakata malam, wallahi ban jin sha'awarta. Sau ɗaya na kalle ta na mutu a kanta. A cikin sati 2 cal, idan sha'awa nake ji ina da mata fa. Kawai ko kai ka samu ɗaya cikin yaran, za ka fahimci me nake nufi. Yaran sun sha madarar tarbiyya fiye da ƙima. Wallahi duk damuwata da Hindu, ba na jin sha'awar kusantar wata mace bayan ita, saboda na san ita ce halalina. Waccan yarinyar da aure nake buƙatar ta. Ta ba wa ‘yarka Huda shekaru 4 da watanni kenan, shi ne za ka shiga don neman janyo wa kai raini? Dafa shi Ahmad ya cikin nutsuwa ya ce, ina taya ka murna, ni ma Allah ya amsa min addu'ata, ko kamar Hudan na samu, na huta da wulaƙancin matanmu. Amin Ahmad, rabu da ɗan iska ya je ya yi ta fama da guzumaye, kai ba sa'ar Huda ba, ko sa'ar Sami ne ba zan damu ba tunda mace ce kuma za ta ɗauki lalurata da damuwata, ai da sauƙi. Ko ɗora min mai shekaru 21 aka yi a ƙafa fincike ta zan yi na ƙara gaba. Aman ya faɗa musu a fusace. Shiru Mai Nasara ya yi yanda ya ga Aman ya ɗauka da zafin nan, shi kuma baya son tsawaita magana. Sai ya ƙyale su ya ci gaba da abin da ke gaban shi ta waya. Hindu, ba ki ga mijinki ya shigo da 'yar malaman nan ba ne? Kin zauna kin buɗe baki da hanci kina kallon mutane. Lallai fa da ni ce Ahmad ya wannan gigin haukar, da tuni na hautsina taron nan, in ji Hafsat. Ƙyale ni da baƙin ciki, zan sami yarinyar na ci uwarta, babu abin da ya dame ni. Haka Hafsat ta ci gaba da zuga ta. Wayar hannun Rahila ne ya kama haske ta saka a kunne, amma sabida sautin waƙar da aka saka ya hana ta jin. Miƙewa ta yi ta ce, Maryam Sajida, bari na picking call, yanzu zan dawo. Da sauri ta fita sabida an sake kiranta a karo na biyu. Yadda take tafiya Ahmad ya kalla cike da baƙin ciki, don gani yake idanun sauran mazan a kanta yake. Jikin shi na tsuma ya tashi ya bi bayanta. Taɓa Hindu Hafsat ta yi ta ce, kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa miki, har ya kira ta, ki je ki ci ubanta. Shegiyar yarinya sai ka ce aljana. Fita Hindu ta yi ita ma ranta a ɓace ta bi bayansu. Lokacin da Rahila ta fita, kiran Yaya Hayat ne ɗauka ta cikin dariya. Kai bro, irin wannan kira haka? Ko anty ta juye mana 'yan biyu ne? Auta, ina wasa da ke? Dama na shiga gida ɗazun an ce min kuna Zaria biki, shi ne na ce bari na kira ku, ina sauran 'yan uwan naki? In ji Hayat ɗin. I wallahi yaya, suna cikin hall, ni ma sabida wayarka na fito amma yanzu zan koma.
To ku kula da kanku, sai kun dawo ko? Sallama suka yi da juna sannan ta juya. Sallama suka yi da juna sannan ta juya. Wani matashi ta gani a bayanta sai murmushi yake dokawa. Princess, har kin gama da bro ɗinmu? Kin san da za a yi gasar kyau dole ma ki cinye don hasken ki ya disashe na sauran matan. Tun da kika shigo nake bin motsin ki har da kika fito waya. Da fatan Yariman Zazzau bai takura gimbiyar zuciyar shi ba. Dafe goshi ta cike da gajiya da surutun shi. Raɓa gefen shi ta yi za ta wuce. Raɓa gefen shi ta yi za ta wuce, ya yi maza ya riƙo hannunta cikin murmushi ya ce, ba ki ce min komai ba kuma. Bincike hannunta ta shiga yi. Ƙalubale gare ku 'yan mata masu zuwa wani event na dare, kar ki kuskura tsautsayi ya fitar da ke. To idan Allah bai kare ki ba, akwai ɓata gari a wajen. Allah ya kare mu. Ƙoƙarin fauce hannunta take yi, ya yi saurin rungume ta da ɗayar hannun. Cikin tsananin tsoro ta ce, ni ka ƙyale ni, na ce ka rabu da ni, ba na so. Haba baby, babu abin da zan miki. Na shirya wa rayuwarmu tanadi ne mai kyau. Ba zan bar ki ki yi kuka ba. Kawai sake ta don ubanka. Ta yi maka kama da ƙananun karuwan da kake bi ne don ubanka? In ji Aman. Yana takowa gurinsu yayin da idanun shi suka birkice da tsabar ɓacin rai. Ko shi bai shirya da damuwarta a haka ba. Ko shi bai shirya dadimarta a haka ba. Wani ɗan iska ya rungume mishi tanadin shi. Ƙin sakinta yaron ya cikin fitsara ya kai kanshi zai sumbaci wuyanta. Zubewa ya yi a ƙasa tsabar ya sha ƙarfin naushin da Aman ya kai mishi. Sakin bakin shi ya yi da ƙafa duk a ruɗe. Sake bin shi ya yi da ƙafa duk ta ruɗe, riƙe shi ta cikin kuka ta ce, don Allah ka rufa mana asiri, kar ka kashe shi. Juyawa ya ɗaga hannun shi zai mare ta. Ganin yadda ta rufe idanunta da kare fuskarta ya sa shi sauke numfashi. Ya finciko ta yana kallon yaron ya nuna mishi yatsa ya ce, Rahila matar Aman Mandara ce. Duk wanda ya kuskura ya ƙara zuwa inda take, Allah ɓatar da shi zan yi. Barin gurin suka yi, ai kuwa sai ga Hindu. Ganin irin riƙon da Aman ya yi wa Rahila, ga shi sai kuka take yi, shi bai ma ganta ba, da gudu ta zo ta rufe Rahila da duka tare da tara musu mutane tana cewa, shegiya karuwa, don uwarki ta zo ta gama tallar ku shi ne bari ki fara a kan mijina da babu ruwan shi, sai na kashe ki. Da ƙarfi ya ture ta, Aman ya juya da Rahila suka koma gurin da ya ajiye motar shi. Buɗewa ya jefa ta a ciki ya ce, duk abin da ya faru ke ce sila. Gobe zan maida ku gidanku tunda har kin fara haɗa crush wa kanki. Rufe ƙofar ya yi ya kunna mata AC ya juya. Aman, baka isa ba, wallahi sai na lalata rayuwar yarinyar nan don ubanta. Kai ma munafiki annamimi, ka je ka ja 'yar mutane za ka lalata ko me za ka samu a jikinta? Wow! Ko za ka lalata ta ko me za ka samu a jikinta? Marin da ya bai wa Rahila ba shi ya Marin da bai wa Rahila ba shi ya sauke wa Hindu. Cikin masifa ta ce, ko kashe ni za ka yi sai na faɗa karuwarka ce ai yarinyar. Wa ya sani ko uwarka ce? Bai san lokacin da ya rufe ta da wani irin bugu ba. A cikin mota kuma Rahila na bubbuga mota. Duk gurin fakin ɗin babu mutane, dukan tsiya ya yi mata ya tsallaka ta ya wuce. Bai taɓa ɗaukar ko ƙanwar shi ba amma Hindu ta sa bai taɓa dukan ko ƙanwar shi ba amma Hindu ta sa shi ya dake ta, dukan da zai wa ƙaton namiji. Cikin hall ɗin ya shiga, ta miƙe don jaraba ta biyo shi. Mu kuma a ciki ganin Rahila ba ta dawo ba hankalinmu ya tashi. Muka nufi gurin mamin shi. Hankalinmu a tashe muka faɗa mata Rahila tunda ta fita ba ta dawo ba. Miƙewa ta yi muka shiga neman ta a hall ɗin, sai ga shi ya shigo. Ganin shi ranshi a ɓace ya sa ta ce, Aman, ina Rahila? Cikin harshen Shuwa ya ce, tana mota kanta na ciwo. Ƙarya kake munafiki algungumi don ubanka. Ƙarya kake munafiki algungumi don ubanka. Tsinanne la'ananne. Zuwa ya yi ya kwantar da 'yar mutane, ita ma da ke karuwa ce. Uwarsu ta gama wa'azin ƙarya. Gefe guda ta turo su karuwanci. Idan na yi miki ƙarya ki je tana motar shi, in ji Hindu.
Juyawa Aman ya zai rufe ta da duka, Ahmad ya riƙe shi. Cikin ƙunar rai Mami ta tsinke shi da mari ba adadi. Dole sautin da ke hall ɗin ya tsaya cak, sai ƙarar marurrukan da Mami ke zabga mishi. Zube gwiwoyin shi a ƙasa kuma bata fasa marin shi ba sai da Hajiya Yabi ta riƙe hannunta ta ce, "Haba don Allah Falmata, me ya yi zafi haka?" Jikinta na rawa ta ce, "Ahmad ko Mai Nasara, waninku ya zo ya maida mu Zaria." Take gurin bikin ya ruɗe da tashin hankali. Gaba ɗaya mai Take gurin bikin ya ruɗe da tashin hankali, gaba Mai Nasara ya yi zuciyar shi na zafi. Ahmad ya ɗago Aman wanda jikin shi ya gama mutuwa. Miƙa mishi key ɗin motar shi cikin wani irin fitar numfashi ya ce, "Yarinyar tana cikin mota na, ka kai su gida." Saka mu a gaba ta yi muka fita muna kuka saboda tozarta mu da mahaifiyarmu. Saboda tozarta mu da mahaifiyarmu. Muna fita Mai Nasara ya kawo motar shi. Juyawa Mami ta cikin ɓacin rai ta ce, "Ina ya kai musu 'yar mutane?" "Mami, bari na kawo ta," in ji Ahmad. Bin bayan shi muka yi ya isa gurin motar shi ya buɗe. Ɗago kanta ta cikin kuka. Ganin mu ya sa ta fito da sauri ta zube a jikinmu. Ta ce, "Ku kai ni gurin Ummana, ba zan ƙara kwana a nan ba. Za ta kashe ni." Riƙo hannunta Mami shi ta yi ta janyo ta jikinta ta ce, "Mu je, yau za ku kwana a jikin ummanku. Don girman Allah. Don girman Allah da isar mulkinsa ki bari gobe ku koma gida. Hajiya Falmata, na haɗa ki da mahaliccinki. Kin min dabaibayi Iyami. Kaman Aman bai san yadda zai iya da gidan shi ba, sai matar shi ta tozarta ni a bainar mutane. Kin san yaran nan ba sa iya rabuwa da iyayensu. Na sa mahaifiyarsu ta bar min su, shi ne za ta lalata musu suna? Wallahi tallahi billahil azim gobe da auren Rahila da Aman zan wuni. Idan ban yi haka ba, to Usman Kyari da Kubra Goni shegiyata suka yi. Ba ta ce karuwai ba ne? Ni sai na sa Rahila zama karuwar a gidan Aman, yanda ko ita sai ya yi mata kallon doki. Cike da tashin hankali Aman ya faɗa cikin motar shi zai tada. Amma Ahmad ya dakatar da shi, fitar da shi ya yi daga gaban motar ya maida shi baya. Shi kuma ya ja motar suka tafi can gida. Shi kuma ya ja motar suka tafi. Can gidan bikin Mai Nasara Ahmad ya kai Aman. Tsabar tashin hankali da zarar ya ce zai yi magana sai ya maƙale, don dole ya kwanta. Dan dole ya kwanta, haƙarƙarin shi na mugun masa ciwo. "Wallahi kin yi asara Hindu. Wannan wane irin bala'i ne haka za ki zo ki rusa wa mutane taron da suke yi? Jin ki abin da kika yi zai hana shi yin abin da kika yi zai hana shi ƙara aure ne, banza shashasha. A wannan zamanin wa ke kishin jahilci?" In ji Farida. "Ƙyale ta Hindu, kin san ita an sha ta ta warke, kuma wallahi duk wannan abotar da suke da mijinku ya sa Aman tunanin aure. Ni Ahmad ya isa ya ce zai fara wannan haukar ne? Tuni ban taka wa kowa birki ba. Ke ni har mahaifiyarshi zan iya shiga tsakaninsu don kar ta kawo min shamaki da mijina. Lallai kuwa Hafsat sai ki ɗaura ɗamara sosai," in ji Farida. Tunda muka koma gidan bikin muka cure guri guda muna kuka, duk aka rasa wanda zai rarrashe mu. Haka muka yi kusan kwana muna kuka. Goshin asuba bacci ya gaba da mu, ina tsakiyar su Rahila mun sarƙafe hannun juna. Ƙarfe 6 na safe Mami ta shigo ta same mu a cure. Tausayin mu ya cika mata zuciya. Buga fulo ta yi muka farka da ƙyar. Juyar da kanta ta yi cikin damuwa ta ce, "8 nake son mu shiga Kaduna, ku tashi." Miƙewa muka yi, ni ce na fara shiga na yi wanka da alwala na fito, sai Rahima sannan Rahila. Abin karyawa aka kawo mana sama-sama muka ci sannan muka fito. Ana ganin mu aka fara ƙus-ƙus. Sai dai duk muka tsargu da kanmu. Ɗaki muka koma, ina jin wata na cewa, "Baƙar ce fa aka ce ya yi sex da ita, ba farar ba." A'a, ita ɗaya doguwar matar ta ce fa.
A'a, ɗaya doguwar matar ta ce fa. Ai su daga baya ne suka ankara ba ta nan. Namiji shege, amma ai kin san shi iyayen shi manya ne, maganar za ta ɓoyu tunda. Ran Mami ne ke ƙara ɓaci, ta kalle su sannan ta shiga ɗakin ta fito da Rahila ta tura musu gabansu cikin ɓacin rai ta ce, wallahi ban taɓa zina ba. Haka mahaifin Aman, ita ma yarinyar iyayenta tsarkakakkun masu ƙima ne. Shi ne kuke jifanta da kalmar zina? Ina shaidar ku, ina tabbacin ku? Budurwa wacce bata taɓa sanin namiji ba ana gano ta Budurwa wacce bata taɓa sanin namiji ba ana gano ta ta hanya mai sauƙi. Ku duba min ita. Idan Aman ya lalata musu 'yar mutane, budurwar da ta san namiji kuwa ana gane haka ne ta hanyar buɗewar mazauninta. Ke Rahila, cire hijab ɗinki su tabbatar. Kai ko da Aman ya samu damar kusantar ta, to zan yi baƙin ciki, amma na yarda da ƙaddara, kuma a shirye muke mu nema mishi aurenta. Ku mata ne iyaye kuma. Allah ya gwada muku kwatankwacin abin da kuke jefan bayin Allah da shi. Kamo hannun Rahila ta wacce take kuka kamar ranta zai fita. Ta sanya mata hijab ɗinta muka bar gidan. Gaskiya rayuka sun ɓaci sosai. Muna cikin mota sai share ƙwalla muke, ita kuma Rahila kuka take sosai har muka shigo Kaduna. Kai tsaye gidanmu ta wuce. Ta samu malam bai fita ba. Tunda muka shiga gidan muka sami 'yan uwanmu a gidan. Ɗakin Umma muka shige, ita ma Mami ta shiga ɗakin mama. Gaisawa suka yi cike da mutunta juna sannan ta ba su haƙuri da abin da ya faru. Dr. Mahmud Mandara ne ya zo suka tattauna tare da ba da sadaki. A cikin mutuntaka aka tsaida komai sai an sauko daga Juma'a. Godiya Mami ta yi sosai sannan ta bar gidan. Ina zaune kan Rahima na cinyata, Rahila na kwance a kan jikinta, Umma ta shigo. Miƙewa muka yi cike da tsoro muka ja baya. Zama ta yi ta miƙa wa Rahila zuma dafaffe mai ɗauke da dabino a ciki. Wani bowl na tangaran ta ce, ina son a cinye min, sannan a shanye min zumar. Na ji abin da ya faru. Da na san haka zai faru da ban bar ku a gurin ba, amma ƙaddara ta riga fata. Rahila, za ki shiga wata rayuwa ce mai ɗauke da abin mamaki da al'ajabi. Za ki gan shi tamkar wata tafiya ce da ba ta da iyaka. Rahila, rayuwa ce wacce ba ta da farko balle ƙarshe. Yaƙi ne a gabanki mara makami, amma idan kika so, za ki iya sayan makaminki ki shiga da su, sabida ba ki san me za ki tarar da a inda za ki je ba. Dan tafiya ce mai cike da tsire, ga shi daji ne mai cike da ƙayoyi. A tafiyarki da za ki yi, akwai buƙatar guzuri wanda za ki nemi haƙuri, juriya, biyayya, ladabi, amana, gaskiya, iya magana, girki, tsafta, uzuri da yafiya da kuma fahimtar juna. Idan kika duba kalaman yaƙin da ke gabanki, waccan bayanin yake buƙata. Haka idan kika duba kalmar daji mai cike da ƙayoyi, waccan jawabin yake buƙata. Rahila, ban san waye Aman ba, amma ke za ki fi ni sanin shi, sai kin yi haƙuri da halayyar shi. Dan ba Kabir ba ne ko yayanku Hayat, ba kuma Malam ba ne da za ki ce kin san halin shi, ke ce za ki san me yake buƙata, meye baya buƙata, wane abinci ya fi so, wane irin rayuwar aure yake so da ke. Shi yana da haƙuri ko mafaɗaci ne? Shi yana da haƙuri ko mafaɗaci ne? Rahila, Rahima, Maryam, ina faɗa muku ne don ya amfane ku ba don raɗin kowa ba. Ni ba zan muku show glass na kayan mata ba, don ba zai ba ku namiji a hannunku ba. Idan kuka maida al'amarinku ga Allah, shi ne yake riƙe da zuciyar mijinku kuma shi ne yake tallafe da al'amuranku. Ba zan ce rayuwar aure na da daɗi ba, amma na san wuyar shi, sabida daɗin shi ƙalilan ne. Ku yi ta addu'a da azkar, ku yawaita sallar dare. Idan ya bar ku, ku riƙe azumin nafila, iyayen shi da dangin shi su zama su ne a sama da iyayenki. Kar ki fifita iyayenki sama da nashi, haka zai ƙara miki daraja da ƙima a idanun shi. Sai gaɓa na musamman shi ne jikinki. Za a wayi gari ya mallaki duk wani abu naki a cikin yanayin da ko da kiran shi kika yi ko roƙon shi, kai duk abin da za ki yi ba zai taɓa jin ki ba saboda ƙudurin shi da haƙƙin kasancewa da ke zai bijiro masa. Maryam, Rahila, Rahima, wannan ranar idan ya zo ku kira kowa don su taimake ku, ba za su iya taimaka muku ba, sabida nauyi ne da ya rataya a kanki ki sauke, kuma za ki sauke shi da zarar hakan ya faru. To kin fita sahun yara kin shiga ƙwaryar manya, duk abin da muka sani kun sani. Ko da wasa kar ki bari mijinki ya gano ƙazantarki ko wani naƙasu a jikinki.
Zan ba ku misali a kanmu, kun taɓa ganin malam ya ce wani abu mara kyau a kanmu? Girgiza kai muka yi, cikin kuka ta ce, yawwa, sabida me? Sabida mun yarda da kanmu, kar ku bari mazajenku su gano illarku. A fagen girki da tsafta na san renona ne ku, a fagen haƙuri da juriya renon mamanku ce. Sai iya magana wanda na san wannan renon malam ne, kuma alhamdulillah ta kowane fuska ba mu da haufi a kanku. Sai dai Rahila kina da kishiya, kuma na san ta, na san halinta, ba zan ce miki komai a kanta ba. Ke da kanki za ki gano halinta, kar ki raina mishi mata. Na so da sai kun gama karatunki, amma mahaifan shi sun nuna buƙatar ki. Za ki ƙarasa a gidan, don Allah ki rufa mana asiri. Ki ba wa mara kunya, ki taya mu ganin lafiyar amarya. Ki taya mu ganin lafiyar amarya ya inganta tunda Gausiya ta dawo, kullum sai amarya ta shaƙi inhaler ta. Sannan ki ajiye kunyarki washegarin ranar da kika Sannan ki ajiye kunyarki washegarin ranar da kika zama mace, don daga nan za ki mori aurenki. Iya abin da zan faɗa miki kenan, kuma wallahi na ji labarin yarinya ta ce kasuwar ganye ko wata banzar mata ta kawo mata maganin mata ta saya. Na rantse da Allah sai na mata shegen duka. Idan kina son maganin mata, Idan kina son maganin mata ki yi wa Shema'u magana, balle Hajiya Falmata. Ba za ta bar ki haka ba. Na ji daɗi da kika same ta a surukarki. Rahima, ke ma ana nan za a zo neman aurenki, saura uwar masu gida. Yarana sun mata wayo. Tana gama mana nasiha da huɗubar da ya sa mu cusa kai cikin cinyoyinmu. Ta fita. Kuka Rahila ta yi shi ba iyaka, musamman da aka zo ɗaukar ta za a mata wanka da lalle mai haɗe da miski. Tana fitowa aka sa ta a gaba, sai da ta shanye zumar nan. Tana kuka tana komai. Abin tausayi, sai muka zama kamar wasu kala aure zai raba mu da Rahila. Kukan mu ya ƙi ƙarewa sai da Umma ta zo ta balbale mu da masifa sannan muka yi shiru. Ƙarshe sai ga Rahila tana jan mu da hira da wasa da dariya. A Zaria kuwa sai da aka dangana da Aman asibiti saboda jinin shi da ya yi masifar hawa. A daren suka kai shi, gari na wayewa ya farka. Wajen ƙarfe 9 na safe ya gabatar da sallah, yana idarwa ya juya ga Ahmad ya ce, abokina, ka yarda da ni, wallahi ban aikata abin da Hindu ta faɗa ba. Asali ma ƙwato yarinyar ne daga mugun hannun abokin. To, Mr. Romeo, ai mun san da haka, kawai ka rufe mana bakinka ka tashi mu wuce Kaduna. Dan ƙarfe 2:30 za a aura maka jinjirar da kake suma a kanta, in ji Mai Nasara. Miƙewa Ahmad ya yi ya naɗe abin sallar, Ahmad ya amsa, sannan ya koma bakin gado ya zauna. Ɗago jajayen idanun shi ya yi ya ce, ba auren yarinyar ba ce mafita. Fahimtar Mami shi ne mafita. Dan na san halinta a kan wannan abun, za ta iya daina min magana. Shigowar likita ya sa suka yi shiru, suka miƙa musu hannu suka yi musabaha, ya ce, Mr. Mandara, ko za ka iya kwanciya a duba ka? Kwanciya ya yi, likitan ya shiga duba lafiyar shi, ya tabbatar musu da komai lafiya. Sai dai ya kiyaye ɓacin rai. Sannan ya sallame su daga nan, ko minti ɗaya ba su ƙara ba sai Kaduna. Kwantar da kujerar ya lumshe idanun cikin tsananin damuwa ya ce, dole na rabu da Hindu, don haka ne mafi alkhairi a gare ni. Ai kuwa a jaridar Aminiya za a wallafa ka. Wani ya saki matar shi saboda zai auri jinjira wacce bata fara ƙirgar dangi ba, in ji Mai Nasara. Juyawa ya kalli Ahmad da yake tuƙi sai danne-danne yake, yana danne dariyar shi. Juyawa ya kalli Ahmad da yake tuƙi sai danne dariyar shi yake. Juyawa Ahmad ya kalli Mai Nasara. Cikin jin haushi ya ce, i gwara ni jaririya zan aura. Kai da ka tara jakuna a matsayin mata fa. Wallahi Mai Nasara zan danna maka bahagon ashariya. Wallahi Wallahi kar ka ƙure ni, yanzun na sa Ahmad ya tsaida Wallahi kar ka ƙure ni. Yanzun na sa Ahmad ya tsaida motar nan mu ba wa hammata iska. Haba, in ba da ni za ka yi ba. Haba ina ba da ni za ka yi hakan ba. Haba ina ba da ni za ka yi hakan ba. Ka kwantar da hankalinka, ka kusan ba wa jinjira iska.
Ya faɗa mishi, Ahmad, sauke ni na ci uban wannan gayen, zai raina min hankali ɗan iska wanda girman kai da miskilanci ya hana shi gyara gidan shi. Na ji angon baby. Haka Mai Nasara ya yi ta kunna Aman har suka isa gidan su Aman. Aka sauke shi, ko kallon inda suke bai yi ba, ya banka ƙofar motar ya yi gaba abin shi. Sauke glass Mai Nasara ya ce, "Sauka lafiya angon jinjira." Cak Aman ya tsaya, a fusace ya yi kan motar, ya buɗe inda Mai Nasara yake cikin huci da ɓacin rai. Cikin huci da ɓacin rai ya cacimo Mai Nasara zuwa waje. "Don ubanka me kake nufi da ni ne?" Fitowa Ahmad ya yi daga motar yana raba tsakaninsu. Lu Aman ya tafi zai faɗi suka tare shi. Cikin tashin hankali Mai Nasara ya ce, "Wallahi ba na nufin ka da komai. Asali ma zolayar ka nake, don Allah ka yafe min ɓata maka rai da na yi." Lumshe idanun shi yana jin suka ɗauke shi a kafaɗa har cikin gidansu. Mami na falon tana waya da 'yan uwanta da suka taso tun jiya. Dan tun da abin ya faru ta ci alwashin aura wa Aman Rahila. Ta kira babban yayansu Sale Gwani ta faɗa mishi. Da ke su ma gidansu malamai ne. Da asuba ya kira ta ya ce aure fa zai tabbata insha Allahu, kar ta ɗaga hankalinta, za su ci gaba da addu'a. Yanzun ma da yayarta mace suke magana sun kusan Yanzun ma da yayarta mace suke magana sun kusan isowa don sammako suka yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.